Shirin Hadithul Juma'a tare da Malam Fatihu Aƙilu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan tasha mai albarka, Al-Misbah TV, wanda muka saba gabatar da program a irin wannan rana ta Juma'a, wanda yake mai title ɗin Hadithul Juma'a, wanda yau zan tunatar da mu hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal: inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun, fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa, fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa. Wanda al-Imam Muslim shine fitar da wannan hadisi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce lalle duniya wani abu ne mai daɗi ta fuskar ɗanɗano, khadira kuma koriya ce, yabanya, ma'ana kore shar, tana da ɗaukar hankali ashe ta hanyar idanu. Ma'ana kaga ta kowane ɓangare ita duniya aba ce mai ruɗar da bawa, mai ruɗar da ɗan adam, ashe sai ya shiga taka tsantsan da ita. Da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma lalle tabbas haƙiƙa Allah ya sanya ku mamaya gurbi a ban ƙasa, mamaya gurbi a cikinta. Fa yanzura kaifa ta'malun, sai Ubangiji ya sa ido ya yi duba ya ga kuma wani irin aiki za ku yi. Za ku yi aikin da Allah yake so ya yarda da shi, ko kuma za ku bi son zuciyarku ku yi abin da kuka dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita wata kalma a nan ta ku ji tsoron ainihin mata, sai ce fattakun duniya wattakun nisa. Ku kiyaye duniya da kuma abin da ke cikin duniya na ruɗu da kawar da imanin mutane da kawar da mutane da kan gaskiya. Wattakun nisa, kuma ku ji tsoron mata, ku kiyaye su, ku guje su, ku nisanci duk abin da zai rushe muku imaninku. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa. Domin farkon fitinar da ta kunno cikin bani Isra'il ta rusa imaninsu, ta rusa ayyukansu gaba ɗaya, ta kasance daga mata ne. Da haka lalle idan muka kalli wannan hadisi ta ɓangarori da yawa, za mu ga hadisin yana ainihin gargaɗinmu ne game da ruɗu na duniya, cewa mu kiyaye, lalle mu nisance shi, cewa wannan duniya ɗin mai gushewa ce. Dukkanin abin da mutum ya ruɗu da shi ya sani cewa zai gushe, kuma ita ma duniyar za ta gushe. Amma imani da aiki na ƙwarai to shine wanzaje, shine wanda za a samu sakamakonsa a wajen Allah subhanahu wataala. Sai kuma hadisin nan yana karantar da mu karkata zuwa ga mata, da al'ummar wannan yanzu ta riga ta karkatar da al'amuranta zuwa ga mata gaba ɗaya, shi yasa al'umma ta faɗa cikin barna. Da haka lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu kiyaye mata, sharrinsu da kaidinsu da fitinarsu yana.